Masu kallon ma daidai wannan lokaci, assalamu alaikum. Barkamu da haka sake kasancewa da kowa cikin sabon shiri na shiri na Abuja a Yau. Shirin da ke zama ta wannan kafa ta yanar ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja, shi ne wanda a koda yaushe kai karan kawo ko sai mun al'amura wato suke faruwa nan cikin ƙwarin birnin tarayya Abuja, ɓangaren siyasa, zamantakewa, tattalin arziki, wanda kuma wasu lokutan mukan leƙa wato mukan wani muhimmin al'amari wato wanda ya taso ko kuma ya faru a ƙasa, wanda kuma ciki ikon Allah yau muna so ne za mu mai da hankali akan wato bukukuwan a ranar matasa da aka je a nan babban birnin tare Abuja da kuma wasu al'amuran da suka shafi siyasa da kuma a wato shugabanci. Sunana Yusuf Shehu Kuro, wanda ne kan jagoran shirin a wato a daidai wannan lokaci. Amma kafin mu shigo da wato bakin nama da wannan lokaci, yanzu mu dan ji wata lokaci da muka dawo shirin namu zai dura. Ku dakaci muna dawa. Cewa masu kallon, barkamu da daga hutun takaitaccen lokaci. Kamar na sanar gabata a cikin ɗakin shirin namu na Abuja a Yau, mun amshi bakuncin a wato gaggan 'yan siyasa, sannan kuma wato 'yan gwagwarmaya a daidai wannan lokaci, wanda kuma jagorori ne na matasa a wato a wannan ƙasa. A daidai wannan lokaci a kusa da ni wato muna tare da Comrade Jamilu Sani a garin Shemi, dan gwagwarmaya, sannan dan kasuwa, sannan kuma jiko a jam'iyyar APC. Comrade, muna muka barka da zuwa.
Jama'a masu kallon mu, barkanmu da haka, sannan mu da sake saduwa a cikin wannan shiri na yau mai albarka.
Na'am, daga can gaba kuma muna tare da dan gwagwarmayan nan wanda wato shi fuskar shi ba bakuwa ba ce, ko cikin dare ka tashi a kafafen sada zumunta zaka ga wato fuskan shi, a wato Architect Zulkifulu Muhammad, dan gwagwarmaya sannan kuma jagoran matasa. Architect, muna muka barka da zuwa.
Barka da.
Barka da wannan lokaci. To masu kallon mu, waɗannan su ne kaɗan daga cikin bakin mu wanda wato za mu tattauna da su a daidai wato wannan lokaci. Idan na fara da Comrade Jamilu Sanu garin Shemi. Comrade, duba da cewar ajiya ne aka gudanar da wato ranar matasa ta duniya, kusan dukkanin ranar 12 ga watan Agusta ana gudanar da wannan taro dukkanin wato shekara idan ta zagayo daidai irin wannan lokaci. Muhimmancin ranar wannan taro shine ana auna makomar matasa da irin ci gaban da suka samu da kuma wasu ƙalubale da ke tattare da su a wannan lokaci. A daidai wannan gaban muna kallon wannan watan, ko kuma ce wannan shekaran, daga shi ana gab da wato shiga zaɓe na shekara ta 27, wanda kuma ana kallon matasa su ne jagororin al'umma. Kasancewar kaɗan gwamnati sannan kuma jam'iyyar APC, yaya kake kallon wannan rana ta matasa, sannan kuma meye makomar siyasa su ta shekara ta 27 da ke tafi?
To alhamdulillah, idan kai duba da wannan rana da aka ware, ranar 12 ga watan 8 da aka zaɓe ta a matsayin ranar matasa ta duniya, za a ga rana ce mai matuƙar mahimmanci, sannan kuma rana ce wacce take bayani dangane da halin da matasa suke ciki da halin da suka baro da kuma inda suke fuskanta da kuma yadda za a yi su magance matsaloli da suka dabaibaye su da kuma irin shawarwari da yadda za a ƙarfafa gwiwa su da yadda za a yi su zama manyan gobe, ma'ana su zama matasa masu kyakkyawan fata don gina rayuwarsu ta gobe. Wannan shine makasudin kirkirar wannan rana ta matasa. So idan kai dubi da halin da matasanmu suke ciki, musamman a nan Najeriya, ko in ce maka da matasanmu da ke arewacin Najeriya, idan ta wani fannin za ga hali ne ko kuma yanayi ne na takaici ko na kaico dangane da halin da matasanmu suke ciki. Za a ga matashi a wannan lokaci, maimakon a ce yana makaranta ko kuma a ce yana gurin sana'a ko kuma a ce yana ya dukufa a wajen kirkirar wani abu wanda zai amfanar da kanshi da al'umma ga baki ɗaya, amma abin takaici sai ka same shi shine shaye-shaye, shine wancan jangul, shine zama waccan majalisa, shine bin wancan 'yan mata da waye da sauransu, wanda a zahirin gaskiya ba abu ba ne wanda zai ciyar da matasan mu gaba. Abu ne wanda zai iya durƙusar da mutum kuma ya sa mutum bai shi da wani tunani wanda zai amfanar wa da kanshi wani abin kirki, balantana kuma a ce ya amfanar da wani ko kuma a ce rayuwar shi ta gaba. Wanda idan kai lissafi zaka ga matashi ana buƙatar a ce ya kasance ya san inda zai dosa kuma zai amfanar kanshi, ya amfani al'umma da kuma zuri'a Ɗayi ba wata kyakkyawan zara'a ko kuma kyakkyawan
A duba da cewar kasancewar ka wato matashi, ya za ka auna rayuwar matasa shekara kusan 10 ko 15 da ya gabata da kuma yanzu? Kana kallon akwai wani ma'auni na cigaba da aka samu?
To, za a iya cewa an samu ci gaba kamar na mai gina rijiya, tunda a baya za ka ga al'umma da suke zaune a tare, za ka ga idan matashi ya wani abu, za ka ga wani daga cikin makwabta zai tsawatar da shi, ya ce mushi wannan abu da kake yi ba daidai ba ne, kuma zai ɗauki wannan faɗan kuma ya amfani da shi. Amma a yanzu za ka ga matashi yana yin abu wanda ba daidai ba ne, amma kai da kake makwabcin shi kana shakkar ka gaya mishi wannan abun ba daidai ba ne, sakamakon kana gudun abin da zai je ya zo. Wani kuma za ka ga iyayen shi ma su ne suke ƙarfafa gwiwa cewa eh, lalle a bashi, lokaci ne na yanci, kowa yana da yancin da zai yi abin da ya ga dama, ya yi abin da yake so a lokacin da yake so. Wanda a da makwabcinka zai iya neman maka aure, zai iya sa ka kai abu, zai iya sa ka bari. To kaga irin wannan canje-canjen, za a iya cewa su ta ɓangaren matasan suna ganin sun ci gaba, amma kuma ba ci gaba ba ne, saboda abin da za a ce babu mai tsawatan maka, babu mai sa ka kai, babu mai sa ka bari. So ni ina ganin gaskiya wannan ba ci gaba ba ne.
Na makita da na zo gare ka, a duba da cewar jiya an hango ku kuna ta kiɗe-kiɗe, dan ni na ka har ma kai kayi, kuma an hange ku da wato jigajigan 'yan siyasa a jiyan nan a shi wannan ranar tunawa da matasa. Hasali ma kusan ana maka lakabi da wato jagoran matasa. Me asalin wannan suna, sannan kuma ya ka kalli wannan rana?
A to, alhamdulillah, dukkanin godiya ta tabbata ga Allah. Wato ita ranar matasa ta duniya wata rana ce da aka fidda 12 ga watan August kenan domin a tuna da matasa, a tuna da matasa kan kalubalen da suke fuskanta, a tuna da matasa wato kan yanda za a yi su shiga cikin tsarin mulki da shugabanci, a tuna da matasa kan wato yunkurin wanzar da zaman lafiya da ingancin shi. Asalin kirkirar wannan rana ta matasa wato daga Majalisar Ɗinkin Duniya ce 1995 aka kirkiri cewa ya kamata a ware wata rana domin a tuna da matasa. Maganar bata kai ƙarshe ba, 98 aka ƙara zama akan da yanke hukuncin yaya za a yi a ga matasa an ba su dama a faɗin duniya ga baki ɗaya. 1999 aka yi kai ƙarshen cewa lalle an saka 12 August a matsayin ranar matasa ta duniya. 2000 aka fara bikin ranar matasa ta duniya a faɗin duniya ga baki ɗaya. Matasa mu muka fi kowa yawa a cikin kowace irin al'umma, musamman ma mu ba da misali a cikin nan gida ƙasa ta mu Najeriya. Kuma wai matasan nan ba wai ɗan shekara 50 ko 55 ya laɓe ba ya ce matashi, a'a, matashi daga shekara 18 zuwa shekara 35 zuwa 39 su ne matasa. To mu muka fi yawa a cikin al'ummar Najeriya, mu muka fi rijistar jefa ƙuri'a, mu muka kwashi kashi 75 na wannan wato ƙuri'un. So asalin kaji ana kira na da jagoran matasa, sarauta nake da ita ta garkuwar matasa wanda aka bani daga yanki na inda na fito, jihata ta Zamfara. To ni kuma sai na ga ba zan tsaya akan wannan sarauta in ci gaba da naɗa rawani ina hakin ciwa ba. A'a, tashi zan yi in yi gwagwarmaya domin matasa su ga sun samu ci gaba. Mun sama ranar jiya, ranar 12 ga wata, mun sa mata taken cewa "Different context amma common aspiration". Bi ma'ana mun fito daga al'adu daban-daban, addinai daban-daban, ƙabilu daban-daban, jihohi daban-daban, sannan kuma yankuna da background daban-daban. Wani ya fito daga arewa maso kudu, wani gabas, kowa da ya fahimci wa'annan abubuwa, ba sai na tsaya na yi zurfi a kai ba. Wani ma addinin shi Kirista ne, wani Musulmi ne, wani al'adar shi, wani ya tashi background mai kyau, wani ƙalubale, wani ya yi almajiranci, wani ya yi bara, wani ya yi talla, wani ya tashi cikin dukiya, wani ya tashi cikin arziki. Amma akwai wani abu da muke da shi kwara ɗaya wanda ake kiran shi da common aspiration. Dukkaninmu gabaki ɗayanmu muna son abubuwa guda uku zuwa huɗu. Muna son adalci, mu zamana cewa cikin Najeriya ana muna adalci. Muna so a bamu opportunity, a ba mu cikakkiyar dama. Sannan kuma muna so mu yi participation cikin leadership. Already to ko kafin yanzu ma muna da sana'o'i. Yanzu ga matasanmu nan suna sana'ar POS. Sana'ar POS ma idan ka ɗauke ta ita kaɗai tafi ƙarfin wasu ayyukan gwamnatin jihohi. Abubuwa da ake samu na arziki, wani yana tuka keke napep, wani yana tuka okada, wani yana gini, wani yana aski, wani yana baduku, wani yana tallace-tallace. Dukkan.
Su entrepreneurs ne. Idan kuma aka dawo fannin kwarewa, kamar ni yanzu nan, ba wai garkuwar matasa ba ne, ni architect ne. Architect ne ni nan, mai zanen gidaje ne, mai ba da shawara ne, kuma consultant ne cikakke. Wani za ga engineer ne na wutar lantarki, wani za ga mechanical engineer, wani likita, wani malami. Dukkanin mu professionals ga mu nan da kwarewa iri daban-daban. Wani kafinta ne, bai je makaranta ba, amma zai kirkiri kujera ta alfarma wanda ma za ka ɗauke ta foreign ce. Haka haka muna da wa'annan damammakin. Sannan kuma ka duba kuma wani fanni, already mu yanzu maganar da ake yi, yana da wahala ka ga matashi lafiyayye cikakke da bai da wani mukami da ya riƙa a cikin community din shi, ko local government, ko wani abu makamancin haka, ko kuma aikin sa kai, ko foundations, ko wani abu na tallafawa. To wai ta yaya muna riƙe da waɗannan damammakin, amma a cikin ƙasar mu Najeriya ba a mamu cikakkiyar dama? Shi yasa muka sa mata wannan taken, "Different context amma common aspiration." Yanzu ga misali nan, dan dan Mangal so yake ya zama dan majalisar tarayya. Dan dan marigayi shugaban kasa Muhammadu Buhari so yake ya zama shi ma dan majalisar tarayya. Dan dan gwamna, tsohon gwamna Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, so yake ya zama deputy gwamna. Ƴaƴan manyan nan, dan dan ya mai girma Wazirin Adamawa so yake ya zama sanata. Haka haka haka, dukkaninmu ga mu nan, da ɗan babba da ɗan malami da ɗan sarki da ɗan alkali da ɗan talaka, kowa yana so a bashi dama domin ya ba da tashi gudunmuwa da ƙwarewar da yake da shi wurin kawo ci gaba ga ƙasar mu Najeriya.
Kama ba ganin cewar kullum ana yara manyan gobe, yara manyan gobe. Na tafiyar da wani matashin ɗan siyasa, ya ce sama da shekara 20 yana cewa 'yan siyasa ko kuma da ta suna cewa yara ku yi karatu, amma har yanzu yana kallon dattijan da ya sani akan kujerar mulkin nan har yanzu shine. Kana kallon akwai wasu dabarbaru ne da ya kamata a ce matasa su bullo da shi wanda kila za su kautar da wannan dattawan saboda su ma su zo su amshi madafun iko, ko kana kallon ana kallon matasa tun da shi kanshi na rawa, kila ba ma aka ba shi wani gurin ɓaran ma za a yi?
To alhamdulillahi, wato yara da ake cewa manyan gobe, jiya mai girma Wazirin Adamawa Alhaji Atiku Abubakar ya warware mana wannan magana, ya tabbatar mana we are the leaders of now, we are the leaders of today. Maganar gobe ta riga ta ƙare. Jam'iyyar mu ta ADC tana daga cikin jam'iyyar da take ranar matasa ta duniya wadda take yin ƙarfi a faɗin Najeriya. Tun lokacin da muka kafa coalition tun last year, bai wuce sati 2 3 ba, amma sai da muka yi ranar matasa ta duniya. Haka zalika jiya mun yi ranar matasa ta duniya. Sannan duk wani jagora da ɗan takarar shugaban ƙasa da muke da shi, da 'yan takarkarin sanata, shugaban jam'iyya, sakatare da dukkanin masu ruwa da tsaki sun halara wannan ranar. Sannan sun ƙarfafa muna matasa. Ka ce an gane mu muna rawa, yes. Duk inda ka ga matashi ya kamata ka ga energy a jikin shi, ka ga alamar wato civilization tattare da shi. An buga mana kiɗa na mawaƙanmu na arewa na Najeriya, mun kuma taka rawa, mun nuna lalle mu matasan ne. Ai idan aka ce ga an tara matasa ba a ga vibe ɗin matasa ba, to lalle wannan abin da walakin golo cikin miya. An tabbatar mana da cewa matasa muna ciki 100%. Kuma a Najeriya babu wata jam'iyya, an riga an gama uploading, na kalubalanci dukkanin jam'iyyun da muke da su Najeriya, babu wata jam'iyya da ta ba matasa dama su fito su taƙi su yi takara domin a samu wato participation, bi ma'ana a samu shigar matasa cikin harkokin shugabanci tamkar jam'iyyar ADC. Babu gabaki ɗaya. Na jefa ƙalubale da masu sauraron mu da masu kallon mu da 'yan comment section da duk inda wannan bidiyo zai zagaya, idan akwai jam'iyyar da ta yi uploading din matasa tamkar ADC, su fito su bayyana ta.
Amma ana kallon wajen fitar da sunayen takarkarin, misali kamar a Zaria, akwai wanda ake kallon kujerar majalisar wakilai, Honorable Aliyu Cairo, shine wanda ya ci wannan zaɓe kuma INEC ta yarda, amma kuma sai ake kallon wajen fitar da sunayen a hukumar zaɓe sai kuma aka canza wani sunan.
To na ji maganar ka na cewa wato Cairo da sauransu, ai ba shi kaɗai ba ne matashi. Sannan kuma da ya ce yana da hujja shi ya ci primaries, shi ya ci menene, ya gabatar da hujjar shi. An ba shi wata shaida ce da take nuna cewa shi ya ci primary election ne, ko kuma an ba shi certificate of return ne da ke nuna cewa shi ya ci primary election ne? Ai idan ana maganar ci gaba, to ba maganar za ka yi dole sai an baka takara ba.
Baka da wata hujja cikakkiya da zaka iya gabatarwa kan cewa kai ka ci primary election, ko kuma ka ce an baka certificate of return. Babu inda muka canza sunayen 'yan takarkari, sai dai mun yi wasu abubuwa da ake cewa tsari na inganci, domin jam'iyyar ADC ba kara zube take ba. Duk inda muka ga alamar matsala, muna ƙoƙari mu ɗinke ta domin a samu nasara. Menene fa'idar a baka takara ba za ka iya defeating ɗin wanda yake kan karagar mulki ba? Menene fa'ida a ɗauki takara a ba mutumin da ake zargin cewa turo shi aka yi takara? Mun yi wasu ayyuka na ƙarƙashin ƙasa domin mu gane cewa su wasu daga cikin 'yan takarkarin da muka canza, shin su wane ne ke sponsoring ɗinsu? Wasu muka gano da cewa daga wata jam'iyya aka shigo mana su ta ƙarƙashin ƙasa domin su cinna ma jam'iyyar mu ta ADC wuta. Dole ne mu dakatar da waɗannan abubuwa. Sannan kuma da ake maganar kan cewa wasu daga cikin 'yan takarkarin mu an canza sunayen, idan mun ga cewa baka da takardun makaranta ingantattu, bayan da za a yi mu bakka ka shiga kan portal ɗin INEC, balle ka bata ma jam'iyya suna, ballantana ma ka je ka yi wahala ka ci zaɓe a zo a canza ka. Kamar kiran da mai girma Wazirin Adamawa yake yi, lokaci ne da hukumar INEC da lokacin da kotu za ta tashi tsaye ta yi bincike na gaskiya da gaskiya akan zargin da ake yi na ingancin takardun shugaban kasa. Already wannan magana an maka ta a kotu. Ba ta yiwuwa kai dan takarar shugaban kasa, kai kake neman kujera da tafi kowace kujera girma a cikin Najeriya, amma a same ka da takardun makaranta waɗanda ba ingantattu ba, a same ka ka yi uploading ɗin bayanin ka, primary zero, secondary zero, sai kawai a ganka matakin tertiary wai ka ƙara jami'a. To ina kai ka ƙara wa'annan makarantu? Ina classmate ɗinka? Ina bayani yake da hoto cikakke? Me muke ƙoƙarin mu nuna ma al'ummar Najeriya akan shugabanci?
Na'am, to Comrade Jamilu Sani, idan na dawo gare ka, duba da cewar muna tattauna ka abin da ya shafi a rayuwar matasa a daidai wannan lokaci, kasancewar ka Bakano kuma jigo a jam'iyyar APC, yaya ka kalli ma'aunin ita wannan jam'iyyar taku ta APC da kuma wannan rana na matasa da wani lokaci?
Eto, alhamdulillah, abinda zan karin bayani a kai a nan shine musamman dan uwa da naji ya hau mambari yana ta zazzaga, yana ta zazzaga, ta inda ya shiga ba ta nan yake fita ba. To sai in ce wannan kaman abin dariya ne wanda ake cewa yaro ya tsinci haƙori. So farko dai babban abu mai muhimmanci, mu muna duba abin da yake a ƙasa kuma na zahiri, ma'ana irin halin da matasanmu suke ciki da kuma irin damuwar da muke da shi a kai da kuma mafarkinmu na ganin cewa matasanmu sun zama mutane na ƙwarai, mutane na gari waɗanda za su gina kyakkyawar rayuwa da kyakkyawan makoma, waɗanda kamar yadda ya magana, irin idan matasa aka samu haɗin kansu za a samu kwanciyar hankali, tsaro. Saboda idan ka duba ko aikin tsaron ma za ka gani duk matasa ne a ciki, kuma ko ayyukan ta'addancin da suke faruwa duka dai idan ka ɗauka za ka ga matasa ne a ciki, wanda kuma ummul aba'isin abin da ke tunzura su ga wannan za ka ga yawanci shaye-shaye ne da kuma son zuciya da mutuwar zuciya da kuma tunanin wane yana da shi, wane ya ƙi taimaka min, wasu ba su tashi sun nemi na kansu ba. To amma duka idan ka ɗauki wannan a tsari namu na jam'iyyar APC, wanda muka yi tsari wanda za a taimaki matasa a samu ci gabansu da kuma magance duk wani matsalolin tsaro wanda ake ƙoƙarin a daƙile a halin yanzu, duk da muna fama da ƙalubale na tsaro a can da can, wanda muna fatan Allah Ubangiji ya kawo mana ƙarshen shi nan ba da daɗewa ba. Kuma wannan matsala ce wacce take ta daɗe da faruwa a Najeriya, kamar matsalar Boko Haram ta zo ta ƙare, wannan matsala da muke fama da ita ta kidnapping da abubuwa marasa daɗi da suke faruwa musamman a arewacin Najeriya, muna fatan ita ma Allah ya kawo mana ƙarshen ta nan ba da daɗewa ba. Sannan kuma idan ka ɗauki tsari na jam'iyyar APC, ai za ka ga ita jam'iyyar APC kusan ita ce take aiwatar da abin a zahirance, ma'ana ba a baki ba. Ita wannan jam'iyyar tashi da yake magana ta Wazirin Adamawa, ai za ga kusan mafarki ne, ko in ce kamar rubutu akan ruwa, ko in ce gini da tubalin toka. Saboda ita jam'iyyar ma da ake ta magana a kanta, jam'iyya ce wacce rigingimu na cikin gida da kuma kotu da rashin sanin takamaiman wane ne dan takara, irin matsalolin nan dai wanda kowa ya san su, ba sai na tsaya ina ta dogon bayani a kansu ba, wanda idan ka ɗauki karan kankin kanta.
jam'iyyar Kana maganan matsalar tsaro, misali yanzu suna kallon kamar jam'iyyar ka ta APC.
Kamar ta gaza wajen magance shi wannan matsalar tsaro din?
Eh, ba za a ce ta gaza kai tsaye ba, ba kuma za a ce ta yi abin da ya dace 100% ba. Za a iya cewa ana kan ƙoƙari, wanda kuma duka 'yan siyasun nan da shugabannin nan, kowa za a ga wasu ma sun mai da abin kamar siyasa. Kowa yana so ya amfani da wannan damar ya kawar da wanda yake kai, ko da ba zai iya yin abin da wanda yake kai ba. Sannan kuma za ka ga matsalar tsaron nan ba matsala ba ce wacce ta shafi gwamnati kaɗai. An san da cewa gwamnati tana da kaso mai yawa game da harkar tsaro, tana da kaso mai yawa a cikin harkar tsaro, amma mu ma sai mun tashi da kanmu mun ba da gudunmawa. Irin idan ka ga ɗan uwanka ko wani naka ko wani makwabcinka ko wata baƙuwar fuska, ya kamata a yi saurin gaggawar sanar da hukuma domin ɗaukar matakin da ya dace. To ina ga idan aka bi wannan tsari, za a yi saurin kawo ƙarshen wannan matsala. Duk da na san da cewa ita ma jam'iyyar APC tana iya bakin ƙoƙarinta. Babu wani shugaba wanda zai ce a mulkin shi ne a kashe wancan, a sace wancan, a ce an yi, ka ce wai kai ka ji daɗi ko ka ce da sa hannunka. A'a, wannan zargi ne mana tushe ballantana makama. Ni iya sani na, jam'iyyar APC tana iya bakin ƙoƙarinta wajen magance matsalar wannan tsaro, duk da akwai ɓata gari wanda zaka iya samun su a kowane ɓangare. Zaka iya samun su a cikin talakawa, zaka iya samun su a jami'an tsaro, zaka iya samun su a jami'an gwamnati. To amma dai babban muhimmin abin da nake so in nuna a nan shine wannan matsalar tsaro ta samu asali da daɗewa, kuma ana kan ƙoƙari a kanta domin magance ta. Sannan kuma kamar yadda na ba da misali, na ce in Allah ya da yadda ya zama na Boko Haram ta yi ƙasa, duk da ba a magance ta gaba ɗaya ba, amma dai an ci ƙarfinta da kaso 80 ko 70 cikin 100. To muna fatan ita ma wannan matsala da take damun arewacin Najeriya, Allah ya sa a ci ƙarfinta ko kuma a magance ta ma gabaki ɗaya, a daina jin labarin ta gaba ɗaya.
Ba kallon a Zaɓen shekara 2027 akwai wata gogaggiyar siyasa ta fito daga arewa, ta ce ta gana da Tinubu, take tambayar su nema ita na zama arewa, ya ce bai so ya faɗa sai ya ci zaɓe. Ba kallon wannan karan ma kar a zo ko irin wancan tunani ke da shi?
Eh, to bana fatan abin da ya faru a wancan karan a ce ya ƙara faruwa, domin duk da haka, duk da lokacin da shugaba Tinubu ya hau mulki, idan ka lissafa ai zaka ga akwai hanyar Abuja zuwa Kaduna, wanda a wancan lokacin ina tunanin duk wanda yake bin wannan hanyar, to gaskiya duk in ya shiga mota, hankalin shi da 'yan gidansu da inda ya tashi da inda ya nufa da shi kanshi, hankalinsu ba kwance yake ba har sai in an ya je gida lafiya, domin a lokacin ne aka yi mummunan ta'addanci wanda hanyar nan kwata-kwata ba ta da daɗin bi. Amma kuma ikon Allah, alhamdulillah, a yanzu ko hasidin iza hasada ya san wannan hanya ta tashi daga Abuja zuwa Kaduna, ya san an samu sauƙi na tsaro. Sannan kuma akwai hanyar Birnin Gwari, wanda abubuwan da suka faru a baya a wannan lokaci kowa ya san abu ne na rashin jin daɗi, na tashin hankali, na ta'addanci.
To ai wasu suna kallon
Amma alhamdulillah, a yanzu ana samun sauƙi.
Wasu suna kallon wancan gwamnatin ma ta APC ce, ita ma wannan na APC.
Eh, to ai ba za ka haɗa tsare-tsaren marigayi Janar Muhammadu Buhari da kuma tsare-tsaren mai girma Bola Ahmed Tinubu ba. Dole akwai bambanci, kuma individual ne. Yanzu za ka iya ce min ministocin da aka taho da su daga gwamnatin Buhari duka su ne suke a gwamnatin Tinubu? Kaga ba su ba ne. An samu sauƙi, an samu canje-canje, kuma kowa da irin tsare-tsaren shi, ko ba haka ba? To saboda haka ina so in nuna maka cewa tsarin da APC take da shi a yanzu a ƙasa ya fi na dukkanin jam'iyyun nan mahimmanci da tsari mai kyau da kuma tasiri. Yanzu idan kana maganar matasa, ka ɗauki gwamnoni misali, kamar shi jihar Zamfara da yake ba da misali, ka duba gwamnan ta ka gani mana na APC, Dauda Lawal Dare, ai kaga matashi ne jajirtacce. Ka ɗauki jihar Kaduna, matashin gwamna ne. Ka ɗauki jihar Kano, ka duba mataimakin gwamnan jihar Kano, ka duba waɗanda muka ba slot slot na takarar House of Reps, na House of Assembly da kuma sanatoci. Za ka duba ka gani. Kuma ko shi kanshi mataimakin shugaban ƙasan, idan ka dube shi za ka ga ai mutum ne wanda yake aiki da jini a jika. Ka ɗauki shi kanshi shugaban ƙasan, yanzu kwanan nan me aka ce maka? Ce maka aka yi a ƙafa yake zuwa ofis. Ba ka gani an nuna ba?
A ina?
An nuna a kafafun watsa labarai da jaridu da sauran kafofi, a kafa yake zuwa ofis, don ya nuna maka cewa yana da energy, yana da quality da zai iya yin abin da matashi ma zai iya yi. So kuma wani abin ƙwaƙwalwa ce ke aiki, ba wai physical appearance ba. So da wannan dalilai nake nuna maka cewa jam'iyyar APC ita ce take da tsari wanda yake ingantacce kuma yake a zuba a ƙasa, ba labari ba, kuma muke aiwatar da abin a zahirance, ba wai shaci faɗi ba.
To Architect, idan na dawo gare ka, a yanzu cikin maganganunka Ka ce a taron da aka yi na matasa jiya, to kafin je ma tambayan namu dan ji hutun takaitaccen lokaci. To masu kallon har ila yau ko na tare sashen Kaftan TV a cikin shi na Abuja da ke zuwa muku a daidai wani lokaci. Kun ga yadda tattauna namu wato suke kasancewa tare da wato bakin mu. Yanzu kuma lokaci ne da za mu ji hutun da ke lokaci, idan muka dawo shirin namu zai dora da kace muna dawowa. Tuna masu kallon, barkamu da daga hutun lokaci. Yanzu kuma shirin namu za zai dora. Architect, idan na dawo gare ka, a cikin maganganunka a baya ka ce jiya dan takarar ku na shugaban kasa, wato Alhaji Atiku Abubakar, ya halarci wajen taron wato tunawa da matasa, har ka ce kuma ya yi wasu kalamai wanda yake cewar ba wani maganan wai matasa manyan gobe ko kuma shugabannin gobe, a shugabancin yana fara ne daga yau. Ka gane ko? Me hikimar wannan kalami na shi da yi?
A to, babbar hikimar da take ciki, domin wato an daɗe ana yi ma matasa alkawarin ku ne manyan gobe. Ita kuma gobe kullun tafiya take, gobe kullun tafiya take yi. In baka mance ba, jiya gobe ce, yau gobe ce, gobe gobe ce, haka gobe za ta ci gaba da tafiya. To saboda haka Atiku Abubakar ya mayar da matasa manyan yau ta hanyoyi guda uku. Ya yi ƙoƙarin samar da cikakkiyar jam'iyyar adawa wadda da bai yi tsaye a kanta ba, da wani labari ake yi yanzu, da adawa ta rushe a Najeriya. Bayan ya samar muna da platform, sannan kuma ya tabbatar da cewa za a zuba matasa domin su yi takara a cikin jam'iyyar nan, kuma ya cika wannan alkawari. Na uku kuma ya yi alkawarin za a saka matasa akalla kashi 60 zuwa kashi 70 a cikin administration ɗin shugabancin shi idan Allah ya tabbatar mashi ya zama shugaban ƙasa, wanda shi muke jira, wato May 29 2027 a rantsar da mai girma Wazirin Adamawa a matsayin shugaban ƙasar Najeriya, domin ya samu goyon bayan matasa, ya samu haɗin kan matasa, sannan kuma abubuwan da yake yi da ma'aikatan gidan shi da SS ɗin shi da SASA ɗin shi masu kula da ayyukan shi na gudanarwa, dukkaninsu matasa ne. Sannan kuma a cikin jam'iyyar nan, National Working Committee ɗinta kashi 70 daga ciki matasa ne. Kaga maganar cewa kai matashi kana jiran wai sai an ce wai gashi an baka dama ta riga da ta wuce. Ya tabbatar muna da kan cewa kar mu tsaya jiran wai wani ya baka dama kana da doharan kai da shi yasa ADC babu wannan. A ADC idan aka zo babba jagora za a same shi, ranka za ka gaisa da shi, za ku yi handshaking. Shine aƙidar jam'iyyar ADC. Za ku gaisa da shi, me kake kamar bayani, ba ɓoye-ɓoye, babu noke-noke. Sannan kuma duk wanda yake riƙe da mukami a cikin jam'iyyar ADC, Wazirin Adamawa ya tabbatar mana da cewa we should hold them on neck. Bi ma'ana, ka bi diddigin me ke faruwa, ka tambayi accountability, ka kalubalanci abin da kake ganin ba shi ba ne. Kuma ina tabbatar maka, wallahi ana sauraron mu akan waɗannan abubuwa. Yace kar ku kalle ni a matsayin ni ba uba ne gare ku. Idan kun ga wani abu wanda kuke ganin ba daidai ba ne, ku tunatar da ni, ku jawo hankalina. Ya tabbatar da cewa a halin yanzu 'ya'yan shi suna tunatar da shi, su ce a'a daddy, ba kaza ba haka ba ne, a'a daddy, a gyara wannan, a gyara, kuma ya ɗauka ya bi shawara. Haka ake so matasa su kasance. A kwamanat yana wata magana ɗazu ma ni sai da na ji kunya. Ya yi magana cewa wai Dauda Lawal Dare matashi ne, ɗan shekara 57 zaka ce ma matashi? Uba Sani hurhura ta cika mashi fuska, yana hawar shekara 60, zaka ce mashi matashi? Abba Gida Gida shekaran jiya ya yi celebrating birthday, yana shekara 60, zaka ce mashi matashi? Yaya kuke ƙoƙarin mayar da matasa baya? Mai girma Yakubu Gowon ya shugabanci Najeriya a matsayin head of state yana da shekara 29. Yanzu mu matasa so kuke yi mu ci gaba da zama mu haura ma shekara 40, 50, ba mu iya gane makomar da za mu iya taimaka ma al'umma ba, sai mun zo mun yi laushi. Da yake magana shugaban kasa yana zuwa ofis daga cikin ofis da kafa, da ofis din da ginin nashi duka cikin gini ɗaya ne. Idan da gaske ne shugaban kasa yana da cikakkiyar lafiya wanda zai iya jagoranta al'ummar Najeriya, idan ya je wakilcin mu ƙasashen waje ya daina faɗuwa. Shugaban kasa yana jawo mana abun kunya.
A ga shugaban ƙasar Najeriya ya zo wurin taro, ana ceremonial dancing, an tara jami'an tsaro, ya zo ya wuce gabansu, amma yana yanke jiki yana faɗuwa. Akwai abin kunyan da ya fi haka nan? Idan kana so ka ga ɗan takarar shugaban ƙasa mai cikakken fitness, shine Wazirin Adamawa Alhaji Atiku Abubakar. A jiya wurin taron matasa sai da ya shafe awa 1 tsaye yana jawabi ba tare da ko ingishi ba ko kuma ya dafa wani abu ya nemi support. Wannan yana nuna mana cikakken lafiya yake da ita.
Ba taɓa nuno shi kamar yana rawa ba a podium haka.
Dattijo ne ai, dattijon arziki ne. Me zai kai dattijo da rawa? Ai mu matasa mu za mu zo mu taka rawa, mu za mu taka rawa a tsakiyar podium, kuma jiya mun taka rawa. Duk mai neman bidiyo ya zo, za mu nuna mashi. Mu matasa mu muke da jini a jika, mu ne muke iya taka rawa, kuma mun taka rawa. Amma dattijo, ko ni na kai girman shi, ai ba zan yi wannan rawar da kake magana ba ta zubar da mutunci. Ana magana yaya za kai ka iya taimakawa, ka yi supporting ɗin al'umma, ka jagorance su. Ba a kira kana matsayin shugaban ƙasa ba, maimakon ka yi addressing ɗin matsalolin al'ummar yankinka, kawai sai dai a buga ma omologo kalan kwashe jiki. Me ya kawo haka? Ina maganar jagoranci? Da ya yi magana akan insecurity, ya ce shugaban kasa yana iya bakin ƙoƙarin shi. Haka za mu linke hannu mu ce ana iya bakin ƙoƙari, ana kashe mu daily basis, babu matakin da aka ɗauka? Kai ka san da cewa da ɗa ko mata ko wani na jikin shugaban kasa ne ake ma irin wannan abun, ko wani gwamna, da tuni an ɗauki mataki. Amma shi rayuwar talaka ta je gaban bazarara, gaban za ba a dame da kai ba. Mu su kansu matasan da suke cikin jam'iyyar APC ai kuka suke.
Tana samun nasara wajen yaƙi da 'yan ta'adda.
Ina nasara take? Babu ranar da ba a kwantar da mutane ana masu yankan rago. Ai da a ce shugaban ƙasar ya damu da rayukan al'umma, wallahi da ya saka state of emergency akan insecurity, an dakatar da komai sai an magance matsalar tsaro. Matsalar kuma hanyar titin Abuja da Kaduna da aka magance ta saboda an ga gwamnoni suna bin wannan hanyar, shugaban kasa shi ma in ta kama zai bi wannan hanyar, shi yasa aka yi tackling ɗinta. Ok, shugaban kasa yana iya magance matsalar tsaro daga Abuja zuwa Kaduna, amma zai bai yankin Katsina, yankin Sokoto, yankin Zamfara, Kebbi da dukkanin abin nan arewa maso yammaci cikin matsalar insecurity? Ok, kenan da gangan aka yi kenan. Wannan wata babbar hujja ce da za mu dankara ku ga ƙasa a zaɓen 2027. Na tabbatar maka da cewa shugaban ƙasa sai ya sha mamaki irin kayan da zai ga an mashi a zaɓen 2027, domin talakawan Najeriya suna cike da damuwa, suna cike da kishi na matsalolin tsaro da talauci da matsalar tattalin arziki da matsalar ko'in kula da matsalar frustration da matsalar kular da su da 'yan APC suke yi. Yanzu da mu muke kan karagar mulki, ka kira ni nan, wallahi sai dai in zauna ina magiya, ina ba al'ummar Najeriya haƙuri akan cewa mun gaza.
Baka ganin cewar a satin nan akwai wani bidiyo da yake tayawa a kafafen sada zumunta na mai ba shugaban kasa shawara ɓangaren wato siyasa, wato Alhaji Ibrahim a Masari, wanda ya halarci wani taro, yake magana kan cewar dukkanin abin da ya kamata shugaban kasa ya ba su na taimaka wa al'umma ya riga ya ba su. Duk abin da kuka ga ba a yi ba ko ba zo muku da shi ba, mu ne wato ya kamata wato ku tuhuma. Ba kallon aka ɗauki wannan magana nashi, kila ba mamaki Tinubu yana iya bakin ƙoƙarinsa, kila makusantansa ne su ne za a iya cewa ko suke handame ko kuma ba sa yin abin da ya kamata, amma shi na iya bakin ƙoƙarinsa.
Shi yasa ake son shugaba ya zamana cewa yana da cikakkiyar lafiya, ya zamana yana da lafiyar ƙwaƙwalwa, ya zamana yana da lafiyar jiki, ya zamana kuma yana da ilimi da zai iya bibiyar abubuwan da suke wakana. Mu shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu shi muka zaɓa da gwamnoni 36, kuma su muke da ikon mu dangwala ɗan yatsa mu mu saukar da su daga karagar mulki. Ba maganar wanda ya ɗauka ya ba minista ba, shi minista ya riga ya san ya tafi, SA ya riga ya tafi, DG ya, all political appointments sun riga sun tafi. Duk abin da ba a muna daidai ba, za mu tuhumi waɗanda muka zaɓa a demokaradiyyance, domin su ne suke da ragama, su ne suke iya sa ba da final decision akan waɗannan ayyuka. Sannan dama shugaban ƙasar ya ba su dama, ba su yi abin da ya dace ba, kuma ya zura masu ido. To kaga wannan ita ma wata alama ce wanda za mu iya canza shi, mu kawo shugaban da idan ba a yi daidai ba.
Mu yi magana, sannan idan an yi magana kuma ya ɗauki mataki. Ba shugaban ƙasar da za mu faɗa mashi muna fama da matsalar yunwa ba ya ce a to ai tun kafin a haihe shi akwai matsalar yunwa. Ba shugaban ƙasar da za mu zo ba mu ce mashi matsalar insecurity, kamar yadda Comrade ya faɗi kan cewa tun kafin shugaban ƙasa ya zo akwai matsalar insecurity. Muna son shugaban ƙasar da zai magance ta. In dai shugabanci na gaskiya ne, ka yadda ka ɗauki ragaman nauyin al'ummar Najeriya, ba fa Lagos ba fa, al'ummar Najeriya ake magana, mutum miliyan 230. In ka san ba za ka iya ba, kar ma ka fito shugaban ƙasa, ka je ka huta.
Comrade, idan na dawo gare ka, duba da cewa duka dai muna tattauna kan abin da ya shafi ranar matasa wanda aka gabatar a jiya. Idan muka koma jihar ka ta Kano, da wata jam'iyya ce daban take gudanar da mulki, amma yanzu wato gwamna bayan koma shi jam'iyyar APC, an kalli wato yadda al'amura suke gudana a daidai wannan lokaci. Ka gamsu da yadda gwamna ke tafi da al'amuransa bayan koma jam'iyyar APC?
To alhamdulillahi, abinda zan maka ƙarin bayani ko tsokaci a kai dangane da maganganun da architect ya yi, a taƙaice dai abin da ya shafi mulki abu ne wanda yake za a iya cewa abu ne wanda yake na biyan buƙata, wanda in dai bukatan maje hajji sallah in ji Hausawa, in dai har mutum zai iya sauke alkawarin da ya ɗauka, zai iya yin abin da ya dace akan kujerar shugabanci, to ba a buƙata a ce wannan na da furfura, wancan ya yi shekara kaza, wancan na shakin wancan. Ba a kan shi ne farau na shugaban kasa wanda yake faɗuwa a gurin abu ba. A har shugabannin Amerika ma irin haka ta faru da su. Sannan akwai shugaban kasan da ina ga a wheelchair ma yake mulkin shi, balantana wannan da kwarin shi, lafiyar shi lau yake zuwa ya aikin shi, gudanar da ayyukan shi na ofis, sannan kuma yana yin iya bakin ƙoƙarin shi domin ganin Najeriya ta ci gaba, an kai matakin da ake buƙata, wanda akan wannan kadamin muke. Sannan idan ka dawo jihar Kano, da muna jam'iyyar NNPP.
Kwankwasiya kenan.
Kwankwasiya kenan.
Da an ka shigo program jar hula ma muke gani.
Yau wato alhamdulillah, yanzu Allah ya sa an samu sauyi.
Yanzu kun gane.
Mun sha magani, mun tashi daga makafi, mun warke, muna ganin kowa, kuma za mu ba waɗansu maganin ma su ma su sha su warke.
Amma ban da ni.
To ai gaba ka jar hula dama ai kai already ka riga ka san gaskiya. So a yanzu idan ka duba daga lokacin da mai girma gwamnan jihar Kano Abba Kabiru Yusuf ya shiga jam'iyyar APC zuwa yau, dubun alkhairan da gwamnatin jihar Kano ta samu ba su kirguwa. Kuma akan matasan da nake maka magana, yanzu kwanan nan gwamna ya raba filaye sama da 3,000, sannan kuma akwai filaye sama da 10,000 suna nan suna jira, duka matasa za a bawa. Gwamna ya raba mashina sama da 3,000, kuma muna da mashina waɗanda za a raba sama da 10,000, kuma matasa za a bawa. Sannan a halin da ake ciki yanzu, mai girma gwamna ya yi titina, ya samar da ruwan sha, ya inganta ilimi, ya yi abubuwa na more rayuwa marasa adadi a jihar Kano, duk sakamakon da ya dawo wannan jam'iyya ta APC, wanda a da a baya lokacin da muke waccan tafiya ta mai girma jagora, ko in ce tsohon gwamnan jihar Kano da Rabi'u Musa Kwankwaso, a da sai dai a baka umarni, sai dai a ce yi kaza, sai dai a ce a baka kaza. Ko da ka zo da abubuwa na alkhairi wanda kake so ka yi, zaka ga an ce ba za a baka dama ba, ko sai an je Mila, ko akwai wata kotu.
Amma ba ba Kallon jam'iyyar shi ta NDC ta tsayar da kwamarar da kuma dan sa matsayin mataimaki, ba kallon waɗannan kaman kar a zuwa waye gari kuma kila zo su tika ku da ƙasa.
To, Allah na tuba. Kwamar ya ce na ai kwamar gwarzama ba zai iya ci ba, local government din shi kenan. Kai hatta ward din shi, ina mai tabbatar maka da cewa yanzu idan za a yi zaɓe ba zai iya cin ward din shi ba, balantana kai magana local government, balantana kai magana zoning, balantana kai magana jihar Kano gaba ɗaya.
To cikin minti 1, me kiran ga al'umman jihar Kano?
To ina kira ga al'ummar jihar Kano da mu ci gaba da yin addu'o'in zaman lafiya da abin da zai kawo mu jihar mu Kano ci gaba, mu kuma yi ma gwamna Abba addu'a, mu kuma yi ma jam'iyyar APC addu'a, mu kuma yi ma ƙasa gaba ki ɗaya addu'a. Ubangiji Allah ya ba mu ci gaba mai ɗorewa a wannan ƙasa ta mai albarka.
Na'am, to ake da cikin minti 1 ko 2, mun so mu taɓo maganar zaɓen wato Osun. Ban san cikin minti 1 ko 2 me zaka iya cewa ba.
To alhamdulillah, yar manuniya da ta riga da ta nuna jam'iyyar ADC tana kan gaba wurin samun magoya baya, mobilization, engaging da sauran dukkanin abubuwan da suka kamata. Amma gwamnati ta ɗirka ta tura jami'an tsaro. Ni har mamaki nake yi, dama muna da irin wa'innan ɗimbin jami'an tsaron a Najeriya, amma aka bar yankunan arewa Suna fama da matsalar insecurity, sai an zo ranar zaɓe sannan kuma ku ringa kawo jami'an tsaro. To kwata-kwata dai zaɓen nan abin da ya rage bai wuce kwana 2 ba zuwa 3, kuma muna da yaƙini ɗan takararmu zai yi nasara, domin Osun ta jam'iyyar ADC ce. Al'umma sun riga sun nuna Osun tamu ce. Ko a ƙididdigar zaɓen da ya gabata na 2023, Wazirin Adamawa shi ya ci jihar Osun, duk da yanki ne na Yarbawa, amma Wazirin Adamawa shi ya ci jihar nan. So muna da goyon baya, muna da yaƙini, muna da ɗan takara cikakke mai cikakken lafiya, wanda kuma yake da yunƙuri da gurin kawo ci gaba, sannan kuma yana da jagora. Ba wai irin gwamna ba ne da zaka aza ka bar shi kara zube. A'a, gwamna ne ɗan takara wanda yake da jagora, Rauf Aregbesola, wanda kowa ya san matsayin Sheikh Rauf Aregbesola, kowa ya san zaki ne, one man party. To da ikon Allah za mu yi nasara, kuma mun riga mun ɗauki shiri na musamman domin mu kare ƙuri'unmu, mu tsare su, sannan kuma mu tabbata mun fito kwanmu da ƙwarƙwatar mu mun jefa, domin zaɓen Osun 'yar manuniya ce za ta nuna.
To muna godiya da wannan gudunmawa da ka ba mu. Yadda ka zo lafiya, Allah ya kuma da kai gida.
Amin, amin, amin.
Kwamar, muna godiya da wannan gudunmawa da ka ba mu. A masu kallon mu, duba da yanayin lokaci, duka duka da haka muka kawo ƙarshen wannan shirin namu na Abuja a yau. A madadin wato bakin namu wanda muka kasance tare da su, wanda kuma muka yi tattauna akan abin da ya shafi ranar matasa da kuma wasu al'amuran da suka shafi wato ƙasa. A bakonmu na farko wato shine Comrade Jamilu Sani Garin Sheme. Bakonmu kuma na biyu shine wato Architect Zulkifulu wato Muhammad, dan gwagwarmaya, sannan kuma jigo a jam'iyyar ADC, sannan kuma jagoran matasa. Dukkan su wato da muka tattauna da su. Sai wato a madadin hukumar Kaftan TV da kan ɗauki nauyin kawo muku wannan shirya da lokaci, da fatan za ku tara a mako mai zuwa domin kallon wato wani sabon shirin. Ni kuma Yusuf Shehu da na tsara na ko da shi ke cewa assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu, ma assalam.